Ba zai taɓa shiga damuwa ya face ya karanci wannan, an biya mishi bukatan a lokacin, a sa'an kuma a daren. Idan ka taɓa yi, ka je ka ƙara yi. Idan baka taɓa yi ba, ka yi shi. Ku zo mu gwada gaba ɗayanmu, a da kai da ni da ni da ke da masu kallon mu, dukan muna damuwa. Ɗanka ne ke ɓata ma, matarka ce, kuɗi ne baka da shi, haya ne, sutura ce, gida ne, mota ce, shari'a kake so, ciki kike so, jarabawa ce, duk bukatunka ka faɗa, an amsa maka, in ji manzon Allah. Idan ka yi alola da daddare kamar ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, ka sa kayanka mai kyau, ka sa turare, za ka gana da Allah. Idan ka zo ka ta kai niyyar lafula, kana niyyar lafula, sai ka yi kabbar Allahu akbar, sai ka yi fatiya ƙulhuwallahu. In ka kai sujada, sai ka ɗago ka sake fatiya ƙulhuwallahu. Mun samu raka'a nawa? Kaga mun samu raka'a biyu. To kana idar da goshinka, kana jina ko ɗan jarida, an kai Allahu akbar raka'a biyu, sai kai tayya, sai kai assalamu alaikum. Kana sallama, to sai ka mai da goshinka ƙasa kaman kana sujada. To da kai da Allah za ka riƙa gaya mishi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Faɗi so 41. Bawa ba zai bar gurin ba sai an amsa mishi, in ji manzan Allah. Wannan faɗan manzan Allah ne. Saboda haka tana ɗaya daga cikin ismul azum masu ƙarfin gaske, masu girma. Saboda haka da wanda ya gwada da wanda bai taba gwadawa ba, ku zo ku gwada. In kana yin shi ko wata wata ne ko sati sati, za ka ga yadda rayuwarka take za ta canja ƙwarai da gaske.